Naziru, kana jina da kyau? Ina sauraro na?
Ina jin ka.
Ni shawara zan baku. Sha'ani na soyayya, duk wanda ka gani ba wanda bai soyayya ba. Amma ba irin taku mahaukaciyar soyayya ba. Ko soyayyar ma ina jin guguwar soyayya kuke yi. Ba a san ta inda take kaɗa ba. Na kira ku nan idan a yi sulhu. Ita ba soyayya da kuke ganin ta ba fa haɗari ne a cikinta da zai jawo a kasa zama ba. Haɗarinta ɗaya a kisan juna. Amma tun ɗaya tana so, kai ne baka so. Ya kamata ka sa wa zuciyarka linzami irin na hankali da nutsuwa.
To ka faɗa mai gaskiya ya
Ka dawo ki saurara mu ko ga koya magana zaki. Sarkin naci. Naziru, ka dawo kan hanya ka fahimci yarinyar nan. Yanzu inda a wasu halin a ce kanwar ka ce ko yar uwarka ce ko ta aminiyar ka ta shiga tsarin ƙauna da so irin wannan, yaya za ka yi? Ni amsa ka.
A turan kai daɗe, haka ma ba za ta faru a danginmu ba, domin mu muna da irin da'ar mu ma ba irin ta wannan bace.
Das da ganta kace kana son ta, idan ka rufe yake.
Yalla bai, kawai wannan maganar a ajiye, ni ka raba mu kawai.
Wallahi baka isa ba sai ka aure ni.
Yalla bai, ni ba zan taɓa auren yarinyar nan ba.
Ku yi haƙuri, ni so nake in sasanta ku, so nake yi ku zama lamba ɗaya. A riƙa kwatance a ce kaga wayannan mutanen da tsakaninsu akwai rigima, yanzu gashi sun yi aure.
Wannan ba ta gyaruwa dan ba ta da tarbiyya.
Ba ku da tarbiyya, gaskiya ne.
A ba ta da tarbiyya.
Wallahi tallahi tafiya ku ɗaya. Tunda dai ina baka shawara ka tuburi. Ko ba gaskiya ba? Ni mu mun yi soyayya iri iri. Kuma wannan irin soyayya taku, wallahi kuka samu matsala haka kuna kallo, wallahi za a kai ku gidan zuwa a makale ku, a riƙa kallon ku, a riƙa kallon jama'a yan soyayya. Kallon ku za a yi wallahi, tara muku mutane.
Saboda na rasa wannan.
Wallahi ƙasashen waje haka suke yi. An yi soyayya ta yi zurfi irin wannan, ina son ka ba na son ka. Sai a je a manne ku a gidan zu, hotunan ku za a sa a ce sha sha kai ba san daɗin duniya ba. In ba soyayya mai amfani mutum a cikin sa?
A yalla bai, na haƙura kawai, ka raba mu kawai shi ne.
Ai gaddama ce da kai duk gaba ɗin kuna da gaddama matuƙar gaske. Ni fa shawarar da nake baku ba fa lalle ba, ba lalle ba dole. Ka san so? Ka san so?
Kawai ni yalla bai, abin da nake so.
Naziru.
Ni ba zan taɓa auren ta ba kawai.
Ka san so?
Kai ka isa ba za ka aure ni ba?
Ke kin san so? Gaya mun. Kin san so?
Na sani mana.
Wallahi gaya me so? Gaya mun me so?
Na sani mana, shi yasa nake son shi.
Gaya mun wannan kalata kike, me so?
Ah, ka ji gaskiya.
Na ruwanka.
Wannan ba su.
To shi ke maka ta kare. Ni yanzu ina so ku sulhunta tsakanin da kai da ita.
Dawa. Ai yalla bai, ba mu taɓa sulhunta da wannan ba. Iyayena ma fa ba sa son ta ba. Haba yalla bai, ai dole in ji maganar iyayena.
To ya haƙuri ke, in tambaye ki.
Tambaye ni.
Ai kina da iyaye ko? Sun san da cewa kina da cikin wannan tsarin na wannan bakar soyayya marar kan gado?
Sosai ma kuwa.
Ko sun sani?
A ta dai sani.
Masha Allah. Ai ta nake tambaya ne. Da su. Kaji, mu bana gidan taurin kai ne. Alƙur'an in ka jawo mana maka rikici na sai a samu matsala. Ga abu a hankali ai salo.
Kai haƙuri yalla bai.
Yawwa, yawwa, akwai mai duka da gora gurin nan. A Naziru, ka yi ƙoƙari don Allah. Ka sauka da zuciya, za ku tafi zuwa kwana 2 ku zo ku same ni. In kun shirya, ba matsala a cikin sa.
Yalla bai, ba mu taɓa shirya da wannan yarinyar ba. Wannan yarinyar da kake gani ba ta da ɗa'a. Ni kike wannan kallon?
Ni za ka mara?
Wannan ka ne bari ya da Kos!
Eh masa. So yalla bai, kai haƙuri.
Allah wutar wannan soyayya taku, Allah wutar wannan soyayya taku.
Kai haƙuri yalla bai.
Kai, ai, ina kake?
Hakuri dan Allah.
Coach!
Eh masa.
Zo ka kama hannun mai waje. Coach!
Masa.
Ku fita da ɗakin baban ku ne gurin. Ku fita da ku guda.
Masa.
Coach!
Masa.
Tana hankali, ka dinga ina Coach!
Kai haƙuri yalla bai.
Kana ji da shago? Daga yau karan ƙara ganin ku a gurin nan kun yi zuwan ƙarshe. Idan ba haka ba wallahi gora ce za ta rabu da ku. Ku zo ku har cikin ku zo ku yi bari makauniya da kofin shayi. Ai ka ji abin da faɗa ko? Ka ji abin da faɗa? Zo ku wuce. Ina. Ke ina nan nan tafi. Dan bantan uban nan kai. Coach, samu ruwan wanke fuskata. Kai coach! Coach! Duk wannan ƙara zuwa billahi lidi zai sha gora, wallahi raina ya ɓaci, layin nan an daina bi, wallahi za a sha wahala tun da ka zama ruwan sha a fuskata alƙudan da jama'a da gora. Za a sha ko za ka ɗauko min goron nan ɗauko. Ka ta maza da mai ke. Zo nan. Ke gari suka fuska miki kan nake. Ke baki da kirki. Baki kirki shekaran jiya teburin mai shayi da kamo ki baki kai kai go kai go idiot. Kamar tare iskanci. Ke fito muna fuka fito. Fito nan. Zo fito nan. Sai shaidan gudu kaman barewa. Zo nan. Come on. Ke. Me kika masa kike tsoro? Kina da shagen tsoro kuma kina tsokana.
Ni ba tsoro nake ji wallahi.
Menene? Ba tsoro ba.
Tattalin rayuwata nake yi kar in mutu Nazir ya je yi rayuwa da wata daban. Sai dai in mutu tare da shi.
Tattalin rayuwarki shine ke da wannan katan? Wannan katan banzan sai ya sare ki a banza in ke wannan shi hankalin. Wato ke saboda saurayi ke wani abu sai ki tafi gurin uwarsa ki tare. Tafi ki bani gurin Allah. Haba.
Sorry, sorry sir.
Ina kuma zuwa da shi.
Sorry sir, sorry sir.
Ai yasa. Akwai ba kare give me water bell.
Abokina, ban san haka ta faru ba. Wallahi sai ɗazu inna ta kira ni take gaya mun wallahi.
Ani ban taɓa ganin masifar ƙaddara irin wannan ba. Ban taɓa ganin masifa irin wannan ba. Wai tun da ake an taɓa so dole ne saboda girman Allah.
Da fa ba wacce kake bani labari sama da Fatima. Me yasa ka daina santa ne?
Wannan rashin hankalin nata mana, wannan dabbancin nata.
Kafin ta fara wannan halin biyayya take yi maka, abokina, haffa tsoron yi maka laifi take yi. Kai ko kara ka ajiye ba fa ta iya tsallaka shi. Ina mamakin yadda soyayyar ku ta juye ta zama tashin hankali abokina. Ka bani labarin haɗuwarku da Fatima amma baka bani labarin rabuwarku ba.
Faiz, ƙaddara ta ce. Wato Fatima mummunar ƙaddara ce a rayuwata. Fatima ban san jahila ba ce sai da na fara rayuwa da ita. Fatima gaba ki ɗaya sai da ta rusa min rayuwata. Ta hana iyayena farin ciki, ta hana iyayena zaman lafiya. Duk inda na bi ina yawo a garin nan nuna na aiki, a riƙa ce min ga saurayin wannan dabbar. Kai za ka so in rayu da ita a haka?
Duk na ji, ni dai yanzu ka ina so ka bani labarin me yasa kuka rabu.
Ba matsala, ka bari zan faɗa maka. Kawai abin da nake so shine ka je ka same ta, ka gaya mata. Wallahi idan bata fita daga harkata ba, in dai ta sake bata fita daga harkata ba, zan mata mummunan lahani. Ka gaya mata na gaya maka. Kai ne kuke magana da ita, ka gaya mata idan bata fita daga harkata ba wallahi zan mata lahani.
Kaddara ta ke ce matsalata.
Ke kuma me ya faru haka? Kika shigo ko sallama babu.
Kaddara ta kan soyayya ta zo da sabon tsari. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta.
Ba sai kin ce min komai ba, na san gurin kaddararren yaron nan ɗan iska kika je.
Ba zan bar shi ya yi zaman aure da kowa ba in ba ni ba.
Amma kin ɗauki ɗan marar dafa a raƙumin shayi, yaron da ba son ki yake ba.
Wallahi anti, in ba shi ba ni ba zan iya zaman aure da kowa ba.
Ke baki bar yaron nan ba za ki taɓa ganin daidai a rayuwa.
Ai kuwa idan ban gan daidai ba shi ma ba zai taɓa gan daidai ba.
Wallahi Fatima kin ishe ni, in dai ba za ki bi abin da nake so ba wallahi zan tattara ki mai da ke gurin ubanki. Can ki je ki ƙara.
Sai ki ta yi.
Ai ba za ki taɓa ganin daidai a rayuwarki ba.
Ka yi haƙuri, ba zan iya soyayya da kai ba.
Haba sweetheart, me yasa zaki faɗi haka?
Kawai ni bana son tashin hankali.
Kar ki damu, in Allah ya da ba abin da zai tayar miki da hankali, ni na faɗa miki.
Na fahimci wannan budurwar taka a shirye take da ta kashe kowa a kanka.
Amma Hafsa, ni na gaya miki fa nace ba komai. Kar ki damu. Hmm? A'a. Hafsa. Kai, kai. Wace irin masifa ce. Dariya ta.
Kaddara ta.